Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka. Muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. Insha Allahu, shi kuma wannan sirri da kuke gani, sirri ne na istikhara, sannan kuma sirri ne na kiran, amma istikharan wanda ake magana da iska ko wanda ake magana da jinnu ko rauhani ko hadimi, ya danganta da abubuwan da mutum ya nema. Wato da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun akushi kamar irin wannan yadda kuka gan shi haka. Idan mutum ya samo shi, zai samo wani abu da ake ce mishi soso, zai samo goro gashi nan daushe, zai samo wuri, zai samo goran yaji, zai samo ganjafur, zai samo kaucin madobiya, ai sassaƙen madobiya gashi nan. Idan ya samo su, zai zo ya samu faranti sai ya zuba waɗannan abubuwan. Sai ya kawo turare kamfani ko Binta Sudan, sai ya shafe wannan kasko da shi, sai ya ɗebi goron sai ya ɓara sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki, insha Allahu zai shafe wannan turare a cikin shi. Da yake wannan aikin da muka yi gaskiya aiki ne kawai na magana da hadimi, to sai ka yi amfani da wannan goron jamfari. Idan za ka kira rauhani sai ka yi amfani da farin goro. Idan za ka kira jinnu sai ka yi amfani da jan goro. To haka ake yi. To su waɗannan kayayyaki, a aikin da ake da su lokacin da za ka yi aikin sau ɗaya ne. Daga nan kawai abin da za ka dinga samuwa in za ka yi istikaran, kawai goro za ka dinga zubawa rabi rabi guda uku. Ana samun goro ne guda uku sai ka ɓara. To na hannun dama dama su ne za ka zuba a ciki idan rauhani za ka kira. Na hannun hagu su ne za ka zuba idan jinni za ka kira. Idan za ka kira hadimi kuma duka in ka ɓare guda ukun za ka zuba su gaba ɗaya a ciki su zama guda shida. To idan farkon aikin za ka yi, to yadda ake yin aikin insha Allahu, ayar izifin sabbi gaba ɗayanta ake biya kowace aya ƙafa goma goma. Amma bayan kowace sura, in ka gama kowace sura, za ka karanta Muhammadun Rasulullah ila akiriha, sai kai tawassali da wannan mai suna, sai ka ambaci sunan hadimin da kake buƙata, ka ce Allah ya sare maka dukkanin nau'ika na hadimi ko na hadimai, Allah ya sare maka dukkanin nau'i, ko kuma Allah ya sare maka dukkanin nau'ika na jinnu, ko Allah ya sare maka dukkanin nau'ika na iska. Ka dinga magana da su a duk lokacin da ka so, a duk lokacin da ka ga dama. To daga nan insha Allahu haka za ka yi wannan aiki har zuwa ka kai ƙarshe. To kana kaiwa ƙarshe insha Allahu za ka tattara sauran waɗancan kayayyaki da shi wannan goro banda wurin, za ka ebe su, za ka je ka kai su gidan tururuwa. Sai ka zo duk lokacin da za ka yi aikin kawai in ka ɗauko ƙoƙon ka ɗora shi a kan tardi. To daga nan insha Allahu sai ka zo ka yi lazumin ya mubinu ya mubinu uku. To kana cikin yin Allah da za ka ji motsinsu nan take za ka ji sun yi maka sallama. To za ka yi musu tambayar da duk kake so ta kowane irin nau'i na aiki, makaranta, ko kuma kowane irin abu kake buƙata daga gare su ko kake so ka ji daga gare su. To insha Allahu za ka yi musu wannan tambayar, kuma insha Allahu za su baka amsa, kuma ba su da razanarwa, ba su da tsoratarwa, ba su da komai. To shi wannan malakutul jinni war rauhani wal hadim ake cewa, ba mallaka ba, malakutu ne wannan. Duk abin da kake so ka mallaka insha Allahu, in dai a fari ne na jinnu ko hadimi ko wajen yin magana da su, insha Allah wannan magana ne na kowane irin magana da kowane irin nau'i na arwahu. Kuma wannan abu in ka ɗaga hannu ka ce tattabara ta fita, za ta fita. In ka sa hannu ka baza ka ce ku fita kuraye, duk abin da ka faɗa wa mutum, duk abin da ka ce ya leƙa ya gani, insha Allahu zai leƙa. Haka in an zo gurinka, idan ka ce wa mutum ya leƙa ya ga maƙiyan shi, insha Allahu in dai maƙiya ne suka yi mishi sammu ko suka yi masa jifan, insha Allahu da ya leƙa duka zai ga fuskokinsa a cikin wannan abu. Haka idan matsala ne na jinnu, zai ga jinnun ko kuma zai ga matsalar da kansa insha Allahu. Shi ma wannan yana da matuƙar amfani gare mu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.